Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na musamman na Mu Tattauna. Shirin da wanda ke zuwa lokaci-lokaci tare da wato sakataren ƙungiyar masu gidajen dambe ta ƙasa baki ɗai. Haka kuma shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, kuma shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto, haka zalika ambasada kuma na zaman lafiya na Afirka, kuma ambasada na hukumar NDLEA masu yaƙi da kuma abin nan fataucin miyagun ƙwayoyi wanda aka karrama shi, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum.
Haka zalika ina tare da abokan aiki na daga Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya TV, Dambe Africa News da kuma Shamsu Shagon Hassaniya TV, akwai kuma Al'amin Sokoto TV. Su ma dukansu suna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ku.
To, shi shirin irin wannan ya al'adanci cewa duk lokacin da muka gayyaci shi Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, to akwai muhimman bayanai da faɗakarwa da ilmantarwa akan wasu abubuwa da suke tasowa. So yau ma babu bambanci, insha Allahu za mu ba shi dama ya gabatar da kanshi da kuma maudu'i ko in ce abin da ya kawo shi mu tattauna da shi a yau. Ranka ya daɗe, fili naka ne, lokaci naka ne.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi kowa fata alkhairi da kuma fatan wannan sallah da ke tahi Allah shi albarkace ta.
Amin ya rabbi.
Allah ka hore muna, kai muna buɗi da abin da mun kai layya, saboda ibada ce kuma babba.
Amin ya rabbi.
Ita layya an yadda ka ci bashi ka yi ta in kana da mahita a gaba. So kaga duk abin da an ka ce ka ci bashi ka yi, in ka samu, in dai kana da halin biya, kaga ashe ga ibada mai ƙarfi ne.
Wannan gaskiya ne.
Don haka Allah ka san mu, kai muka bauta ma, wannan ibada da za mu yi taka ce. Allah ka hore muna abin wannan lalura.
Amin ya rabbi.
Wanda ba shi da lahiya, Allah ka ba shi lahiya.
Amin ya rabbi.
Mai buƙata ta alheri, Allah ka biya mishi.
Amin.
To a yau na gayyace ku saboda mu yi magana akan abu biyu.
To.
Abu na farko dai, sanin kowa ne mun zanna matsayin mu a ƙungiya a Kaduna, wanda duk masu gidajen dambe da masu YouTube da masu hannu da shuni sai da muka kira su. Muka zauna domin mu gyara kungiyarmu, kuma mu yi mata constitution, kuma mu yi mata doka don ci gabanta.
Gaskiya ne.
Tun ran da muka zauna har bisa ga yau, kowa diba ya ga cewa alherin abun ɗaya aka ta ci.
Gaskiya.
Abin ya karɓu, mutane sun yadda, 'yan dambe sun yadda, 'yan kallo sun yadda, mu ma masu gidajen dambe mun yadda. So wannan abin alheri ne. To jiya na ga wasu videos guda biyu waɗanda ke fita tsakanin Ɓamɓarewa na Nasarawa da Ɗan Liti na Kano. Na ɗaya dai, ku manya ne ku duka a wannan sana'a. Ni Tambuwal cikin na same ku. Ra'ayi ya kawo ni, kuma ni ƙoƙari na a kullum in gaya za a yi abin shi ɗaukaka ya wuce yadda yake. Kamar yadda Ɗan Liti ya faɗi, ko muna nan ko ba mu nan, wata ra'ayi ba mu, wata kayan haka ba mu ba ne. Waɗanda ke yanzu wasu sun rasu, wasu suna nan zaune ba su iya. Don haka ko muna so ko ba mu so, za a waye gari mu ma ba ma iya. Amma dai ka bar legacy na ƙwarai, ka ba abu wanda kullum za a reference, za a ce wani. Da yanzu kaga akan dambe ana yi da an tuno da an kira Mamman Ɗan Sanyin na, duk wanda arewa za a ga ya ɗaga hannu na ya ji daɗi, ya gwada namiji a kai. Haka in ka ce Taka Lahiya, kaga wannan duk legacies ne waɗanda har a mutu in dai ana dambe waɗanda ba za su gushe ba.
Gaskiya ne.
To abin da ya faru, na ji daɗin irin maganganun da shi Ɗan Liti ya yi na ba Ɓamɓarewa ansa. Kuma ya yi wasu abubuwa waɗanda na gamsu su cewa ko hita a cikin wannan ƙungiya bai sa wannan ƙungiya ta wace. Lokacin da muke wannan jidalin ƙungiya wanga da wanga ya wuce. Bayan alkhairi yanzu na cigaba babu abin da ka yi, za mu ci gaba da yi. Sannan Ɓamɓarewa da ya ce ƙafa ta guda na waje, ƙafa ta guda na ciki. Wannan magana ce tashi. Ɓamɓarewa memba ne, kuma ba za mu kore shi a cikin wannan tahiyar ba. Kuma na gaya mai ba zai hita wannan tahiyar ba. Dole dai shi tsaya shi gano abin da tahiyar nan ka kuma a yi shi. So wannan shi ne.
Kuma na raba ku da kowannen ku yake da matsala, kun sani, mun zauna mu duka mun yarda da cewa kahin ma mutum shi yi briefing ga media, shina da ikon mu san abin da zai magana. Don akwai magana da za ka yi ta kawo alkhairi, akwai kuma wanda za ka yi ta kawo rashin alkhairi. Don haka ku manya ne, kai dai kai ne vice chairman, national vice chairman, kuma kai ne sarkin dambe na ƙungiyoyi, kai kuma kai ne ma'aji, kuma kai ne sarkin yaƙi. So duk duka babu yaro da experience ɗin da daɗewa ga sana'a, duk kun yi mu. So yana da kyau mu fahimci juna, mu yi abin da daidai. Ɓanɓarewa, ka tsaya matsayinka, ka san matsayinka, ka san abin da ya kamata kai. Kai ma Ɗan Liti, ka san matsayinka, ka san abin da ya kamata kai. Mu ne shugabanninku, dole na mu yi muku haɗa in kun yi abin da ba daidai ba. So wannan abin da aka yi shine na nuna cewa tabbas wannan ƙungiya ta ɗaukaka. Kuma wallahi wannan abin da muke alheri ne, wallahi alheri ne. Don haka yau ina son yi magana akan Ali Zuma.
Kafin ka je kan magana Ali Zuma, zan ɗan dawo da kai dangane da wasu abubuwa da suka magana sun ka tadda duk sun ka jawo wannan cece kuce din, da kuma wasu dokoki da aka ganin kamar ku kun ka yi su kuka saba musu. Misali, kuna da PRO wanda kun ka yi yarjejeniya cewa duk wata magana da ta shafi ƙungiya ko wani abu shi ke da haƙƙi ya hito ya yi magana. Kusan tun da aka naɗa Aminu Nesta, ni ban taɓa ganin misali ya hito a matsayi ne na PRO na ƙungiya ya magana abin da ya shafe ku. Ya yi briefing mutane akan
Don baka san matakan da muka ɗauka ba ne.
Me yasa?
Akwai inda Aminu Ɗan Auta zai magana. Yanzu misali, idan Aminu Ɗan Auta na da ƙorafi, ya kawo ƙara ta Ɗan Liti, kaga ba zai koma yi jurisdictions over maganar case ne ba.
Haka.
So wata rana inda cases ɗin suke, wanda ya kamata shi ya kamata ya abu, to shi ke da ƙorafi. Shi ka sa kana gani sai aka ce to okay, duk abin da za a yi, kowa at the complaint shall be centered toward me as secretary. Ka fahimce ni?
Na fahimce ka.
So idan muka ƙare, ni yanzu Aminu ya taɓa ƙarata. Ya yi ƙarar Ɗan Liti, ya yi Ɓamɓarewa, na yi ƙara ta yi. Akwai abin da muke a cikin gidanmu in house, mu yi haɗa mu, mu shirya kanmu ba tare da mun haɗa muku ba. Duk magana da kun ka ji mun hito da ita towards you, wadda haga na yi jurisdiction, na zauna na yi magana a kai, to ta shahi kilan victim na ɗaya, biyu, uku, wanda yake ni kilan ba victim ba ne. Don mostly ni ban cika laihi ba, ban cika jan kowa ba. Ni ɗan bawan Allah nake cikin ku, kuma ni yayan ku ne duk ku duka. Ko wani ku na girme shi, ko wani ku na san na bashi yan shekaru da dama. Illa dai kuɗi ɗaya kun ka hini, amma ko kun yi ni kuɗi na hi ku shekaru.
Duk ɗaya daga cikin abubuwan da duk ya kawo ga cece kuce duk bai wuce magana 'yan dambe ba da masu ansa kuɗin 'yan ƙungiya ko su ƙi tahiya cikin lokaci ko su maki zuwa gaba ɗaya. Musamman a yi kullum da Junior Ramadan su ne abin ya fi shahuwa.
To, lokacin na yi faulting kowane suna yi magana da shi, amma wanda ni ba laihi a wannan matsala ce shi ne Ɓanɓarewa. Abinda muke yi bisa gaskiya tsakani da Allah, kada ka sai ɗan dambe, kada ka ba ɗan dambe kuɗinka sai ka yi consulting ƙungiya. Yanzu misali, a yi kullum ya taso daga Lagos, sai muka ga ya sauka Kano.
Gaskiya ne.
To in muna da hankali, ko da mun ba shi kuɗi sadda yana Lagos, za mu gano kilan commitment ɗi ne da gidan damben Kano ya hinawa. Misali, ai kullum ya bar Kano ya je Gwagwalada. Gwagwalada still jurisdiction ɗin Ɓanɓare Ɗan Liti ne. To lokacin da suka tashi suka ce suka same shi, ai daga Gwagwalada suka ta inda yake. Suka ce suna son su zauna da shi su yi magana ya ba su kuɗi. To in gaskiya yake so, ya kamata in bai iya tambayar Ɗan Liti ko bai iya tambayar Aminu, ya yi centering to Tambuwal ɗin yaran ga sun zo, ai haka muke yi. Ko ran nan Bahago Ramadan ya kira Aminu Nesta, ya ce mai sun yi magana ya bashi kuɗi. Aminu Nesta ya ce bai bashi, kuma sai ya kira ni.
Ya fara tuntuɓa kai.
Ya fara tuntuɓa ta, kuma da ya tuntuɓe ni kuma ni tuntuɓe yaro, ai kaga maganar ta mutu.
Ta mutu.
Wannan is very easy.
Wannan gaskiya.
Ko ɗan dambe muka so ana ba kowa shi, ko ba su sun ishe mu, su su samu, mu mu samu, ba abin waɗa ba ne. You are in Katsina, kai kana Abuja, wanga na Kano, ni ina Sokoto. Kaga jurisdiction ɗinmu is different, masu kallon mu are different. So sadda suka zo gida ne, na faɗa mai, One of your problem, Ɓanɓarewa, shine sadda yaran gana to gidanka, kafin ka ba su kuɗinka ka tambaye mu. Minti nawa za ta ɗauka ta in buga waya ko mu yi conference a tambaya? So kaga ba su kuɗi ba tare da ya yi bincike ba laihi ne. Sannan bayan ya ba su kuɗi ya kawo min ƙara cewa ya ba su kuɗi na 500,000 kuma suna Kano. Sai ni bincika, ni ce shi jira ni. Sai ni samu labarin su suna claiming cewa sadda sun kai zama gida ne ya yi alkawalin zai ba su naira 500,000 bai ba su ba. After wannan bidiyon nasu da suka yi suwa. So da ni koma maganar shi, sai ya tabbatar mini Alasan shine shaida na tsakanin da su, na shi bai musu alkawali zai ba su miliyan 1 ba. Na kira Alasan, yanzu haka ina da bidiyon, ina da rikodin da mun kai da ni da Alasan. Na ce ma Alasan, ka faɗa min tsakaninka da Allah. Tun da mun ka tahi damben ina ne, Kaduna, yau wata na 6 wallahi zuwa 7, ni da Alasan ba mu yi magana ba. Amma saboda wannan matsala na kira shi ya kasa ɗauka, na kira shi ya kasa ɗauka, don muna da namu tsakanin da shi. Sai ni ce a bashi waya, don wani ya kira shi ya bashi waya ya ce mu yi magana. Kasa ma magana ya yi da ni sai da mun kai aiki. Alasan ya tabbatar mini da cewa Ɓanɓarewa ya yi alkawari zai ba su naira miliyan 1 su biyu, shi zai ba shi mota. Don haka shi ya ba shi mota amma su bai ba su kuɗi ba. Na koma na ce Ɓanɓarewa, to an samu matsala. Yaron da kace shi ne shaidan ka, ga abin da ya ce. Mun yi haka da shi, ya sani ni bai mai karya. So kaga mun ka zo da shi ni ce to ka bari mu zauna mu san yadda za mu iron thing out, tunda ba mu yadda in dai su hito su ce ka ba su kuɗi. Shi ma ya faɗa min hujja ta, ni ce abin da ka faɗa min na yadda da shi, amma bai kamata ya hito ya ƙyare wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne.
Haka ne.
Saboda tsakaninmu muna kowa na yau ba ina ai kullum ba gashi tare da ni ba.
Gashi nan Sokoto.
Tun yaushe mun bashi kuɗi na? Tun cikin azumi wani ba kuɗi na bashi. Eh?
Eh, wani ka baya bashi.
A'a, amma duk gaskiya.
Ni na bashi kuɗi. Eh, ni In ka yi recording ko komi muna hujja.
Bai yi recording ba. To da mun kai hankuri ba gashi ya to ba.
Ya zo.
To kowa shi hankuri. Waɗannan yaran mu ka sa su rena mu, in mun ka gyaru ba su rena.
Dama abin da ya kawo ita wagga tambaya saboda kiraye-kiraye, in kana diba comment ɗinmu da ake tura mana cewa Sangwam ya yi laifi, an hukunta shi da dangane da irin wanga lamari na shiga cikin ƙungiya ya anshi kuɗin wannan da wannan. Su misa ba a ga an hukunta su ba irin hukuncin da aka yi.
Abin da ya sa sunan su bai kai hukunci ba. Ni na kace kamar according to them, ya yi musu alkawari, kowa ya san sun zauna gidan shi wajen wata 2 ko 3. Kuma duk lokacin da suke zaune gidajen suna tare da kuɗaɗe.
Sun daɗe.
Amma we allow them saboda shi na da commitment da su, shi na da contract da su. So su suna claiming har yanzu suna bi ne 500,000. Shi kuma yana claiming sai sun ba shi 500. To kaga baka da ikon wa wani hukunci in ba tare da an samu final verdict ba.
Gaskiya ne, in ba an
Lokacin da na ce za a final a Kano, na ce musu to a bari in ta yi. Sai Allah bai daba saboda ajon Bahagon Bahagon mu ba. Ai na tura Bature daga Katsina.
Gaskiya ne.
Bature ya je ya zauna da su. Kuma ya bani feedback din cewa maganar nan da yaran nan waɗi bisa gare ta suke, kuma haka ne suke. To wa zai iya gane abin da tsakanin su tsakanin mu? So yana da kyau sai mun haɗu mu.
To. Mu je magana Ali Zuma ɗan Yabo na Bala Shagari na Altina Shehu Kajiji.
Shi kuma Ali Zuma, Ubangiji Allah ya jarabe shi.
Wannan gaskiya ne.
Da wani ibtila'i, muna mai roƙon Allah shi mai mafita.
Amin ya rabbi.
Zaman mu na ƙungiya waɗanda mun ka haɗa kanmu ta wannan hanya ɗaya muka iya taimakon junanmu. Don haka mu masu gidajen dambe mu 11, wanda kawai ban yi magana da shi ba yanzu shine na Kaduna. Sai Aminu Goje da yake na kira shi, na kira shi bai ɗaga ba. Wanda yake na yi mai voice kuma na san zai ɗauka ya karanta. Cewa kaga sadda muka zo mu taimaki Ali Zuma, mun yarda da cewa kowane mai gidan dambe a Najeriya, waɗanga da muke da su rijistar, zai ba mu ɗan dambe biyu. Kuma idan ya ba da ɗan dambe biyu, zai ɗauki waɗannan 'yan dambe ya kai muna su daidai. Kuma za a yi interstate ne. Za a yi hwaɗa ne na reni na nuna isa. Yanzu misali, Aminu Nesta sai ya ce mini ya ba da ɗan mage.
Sai ni ce to ai ni kuma ina da wanda ya rena ɗan mage. Maganin ɗan mage. Wane ne? Sai ni ce to na ba da Garkuwan Kurma.
To.
Sai Aminu Nasta misali, sai ya ce mini ya ba da Bahagon Zayyanu. Ni ce a ni da adda baki Bahagon 'yan sanda wanda ya ma Bahagon Zayyanu kisa biyu. So kaga dambe ya faru tsakanin da Katsina.
Nan ya haɗu Sokoto da Katsina ta haɗa. To.
Sannan ni Katsina gidana ce. Ni na san wa a Katsina, kuma ni zan taho yadda nika tsaye in riƙe su, kuma haka zan na in ba su kashi a daidai. Shi kuma ya ce zan maga ani ne, ka san ni ai shege ne.
Za ka yi maganin su daidai.
Ai kowa ya san wani ne.
Nasta ya hika lokaci yanzu ko?
A kai, ai dambe babu kamata.
Ka yi shi lokaci yanzu.
Ƙarya ta suka kowa tsoro da shi. Nawa an kai?
Ta.
To don haka kaga za mu yi ne according to Yanzu idan ɓanɓarewa na da Songo.
Gaskiya ne.
To waye maganin Songo? Maybe Bahago Ramadan. Shi za mu sa ya maganin Songo.
Ko Dogon Messi.
Ko Dogon Messi. Ok, ni kuma yana da Alasan. To Alasan, to wa an maganin Alasan? Dogon Dogo. So wannan interstate ne za mu yi na mu masu gidan dambe. Za mu je Juma'a. Za mu yi march past a Juma'a. Duk mu duka kowa must be there.
Ta.
Za mu yi dambe Asabar da marice. Za mu yi dambe Lahadi da sahe. Za mu yi dambe Lahadi da marice.
Ta.
Za a wani jihar da ta ci kohi za a ba ta kohi da kyaututtuka ga 'yan dambe.
Ta.
Duk abin da mun ka samu cikin waɗanga kwana biyu, to za mu ɗauke su gaba ɗaya mu ba Ali Zuma. Ta haka kawai muka iya taimakon shi. Mu matsayin mu ba mu da miliyan in an ce kawai ba da kuɗi wani kasan sirri ne.
Gaskiya.
Yanzu dambe duk cikin wanda ce zai ɗauki miliyan 1 ya ba wani, wallahi ƙarya cikin inda ya don dambe, sai dai in ya ba shi cikin abin da ya aje ko kuma ya ranta ko kuma nashi.
Gaskiya ne.
To amma ta yadda muka yi kun sani. Kuma idan muka ƙare wannan a gidan Ali Zuma, to kowane mai gidan dambe za a je a yi mai haka. Don ina maganin in an ƙare da can Sokoto an kawo ainihi. Kuma la babu wanda ya sai ce ba a yi.
To.
To ba ni a sakatare ba, ni a shugaban ƙasa.
Kai ne mai tsarawa.
Ni a sakatare ne, dole sai a raga ma sakatare. Kuma dole a raga ma shugaban ƙasa. To don haka sai a yi hankuri.
Wannan haka yake.
Dama Tribune ni ne president, don haka dole a yi hankuri.
Da abin da kai yanke shi na zama.
In kuma Kuma in akwai wanda ya sai da maganar shugaban ƙasa in ganin.
Dama haka za a sha. Ta.
Don haka wannan shine za mu je wannan dambe idan aka yi sallah ranar Laraba. Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Kaga kwana 3 da ƙare sallah, to Lahadi ta sama.
Ta.
Ina ganin ko 11 ga watan Jun ko kuma 7 ga watan Jun.
Ta.
Insha Allahu za a rufe gidan dambe a Gwagwalada. Za a rufe gidan dambe a Maraban Nyanya.
Ta.
Za mu haɗu Asabar, Lahadi. Za mu je gidan Ali Zuma ɗan Yabo. Ali Zuma da mutanen daidai a rayuwata ta dambe da ni ina yi ban taɓa zuwa daidai ba. Da niyyar dai officially in yi dambe. Na dai shiga na kalla na hito, kuma sanda ni shiga wasu ba su ko sani ba.
Na'am.
To bana Tambuwal zai zo daidai.
Wannan rashin popularity har yanzu yana damun ka, wurare da dama ba a san ka ba. Za a san ka da insha Allah za mu haska ka duniya ta san ka.
Maganar dambe ka ba sani ba.
Kamar iri nawa.
Yadda kamar yadda ni ga ne kace yanzu Shagon Niga da duniya ta san shi.
Magana Eh, Shamsu Shagon Niga ta san shi matsayin mahaukaci. Shi yanzu an dama shari'a yake shi Shamsu. In ma na ga dama ina cewa kashe sa zuwa ga abin nan.
Ko?
Eh, don ɗan Lita ya karate, kuma mu ma ɗan Lita ya karate ga masu abin ga yan YouTube. Don haka ba mu ji outcome ba yanzu. Dama ɗan Lita ne ka jira da kai da ka sake magana ma zan yi bani ɗinka da.
Wani ne ka taɓa ganin an hana mutum shiga gidan baba ne?
Bari mu dawo kan magana Ali Zuma. Idan kun tara mai kuɗin nan, mi a shawara ku da kuka ba Ali Zuma, mi kuka ta ya zai amfani da wannan kuɗin shi ma ya kila ya
Ali Zuma duk cikinmu babu wanda shi shi sani shi ya buga dambe.
Ya buga dambe, an buga, ya buga.
Kuma jama'a ya buga. Sannan ƙungiya ta daidai babu wanda bai santa ba a Najeriya.
Babu.
Mu dai mune mai fata alheri. Idan akwai matsala in muka zo matsayin mu na shugabanni za mu zauna mu yi magana da shi.
Na'am.
Mu waɗa mai abin da ya kamata kuma ba shi shawara.
Na'am.
In ya ɗauka fine, in ma bai ɗauka ba mu dai matsayin mu na abokan shi, na abokan sana'a shi, na ƴan uwan shi, to abin da ɗaya za mu iya mai kenan.
Me yasa kuka hito na tsarin ku taimaka mai da kuɗi misali tunda matsalar 'yan wasa gare shi? Me yasa ba ku tun bibiyun nan ba ku tunda ba ku dan bashi ko da guda guda ne kowa ya bashi?
Yanzu misali, idan ɗan damben da a Sokoto bai son zama daidai, Yana matsa mishi?
A'a.
Idan muka samu miliyan 10, miliyan 15, miliyan 20 muka ba Ali Zuma, you can only take a horse to the river, but you cannot force him to drink the water.
Wannan haka.
So Ali Zuma ga harkar dambe ba yaro ba ne. Shi je shi koma ga drawing board, shi gano matsala ta yi, shi gyara matsala ta yi. Mu dai matsayin mu na yan uwa ne, abokai ne, abokan sana'a ta yi, mun yi mai abin da muka yi mai. Kuma za mu tabbatar mai don shigan mu daidai zai faɗa mai cewa daidai ba mutuwa ta yi ba.
Gaskiya ne.
Daidai za ta dawo.
Za ta dawo.
Menene matsalar daidai? Me yasa da nike da jama'a, me yasa ban da su yanzu? Me nike yi? Menene mu'amala ta da mutane? Menene mu'amala ta da yan dambe? Menene mu'amala ta da yan kallo? Menene mu'amala ta da mutanen gwamnatin da nake ciki? So wannan mun ba shi dama, za mu waɗa mai matsaloli ne. So ya rage gare shi ya gyara. Wannan za mu taimaka mai ne don mu adda haƙƙin mu, Allah ya ce mu ware taimako ne kahin kowa.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Wannan shi ne.
Akwai mai tambaya?
To, sannan na biyu, kada mutane su mance, muna da wasa wanda muka waɗa muku za mu yi ta mai girma Sanata Dr.
To.
Aliyu Magatakarda Wamakko ta state 20 na Northern Nigeria. Tana nan on progress, kuma insha Allahu za mu yi ta. Abinda muke fata a nan shine mutane su ba mu goyon baya, kuma ai muna addu'a mu masu gidan dambe, duk wanda adda gasa su haɗi, sai mu readjusting. Wannan babu inda za a clash, babu inda za mu samu problem. Abinda ka sa a samu problem ga wasa, ka riƙe ta wata 1, wata 2, wata 3. In ɗan dambe na Sokoto, in yana da wasa Kano, shi je shi wasa ya dawo. In ɗan dambe na Lagos, in zai yi wasa Sokoto, ya zo ya koma. Babu wata matsala ga wannan. Kowa ya san tsarin da ya yi, kowa ya san. Kana ma ji jiya shi vice chairman ya ce za a yi ma shugaban ƙasa wasa. Kaga wannan is another development.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Bola is a slip of tongue. President Bola Ahmed Tinubu, za mu je gaba ne, gashi zanne ga mu.
Eh, ya ga yadda aka bugun haɓa.
Aka bugun haɓa.
Eh, ya ga wasa ba irin ta ɓangaren abin nan ba.
dambe gaba gare shi.
Eh.
Insha Allah.
Kada ku manta, yau ƙarfe 5:30 za mu kawo muku wasa na ƙarshe na cin maraƙi na mai girma, wato Alhaji Bashir Black, wanda an kasa shi tsawon sati guda. Yau ana ɗauki ba daɗi. Yau akwai final tsakanin Aljanin Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa da shi da Shagon na Dada. Idan Allah ya kai mu kuma akwai dambe tsakanin Ayi Kullum da Garkuwar Kurma. Aljanin Bahagon Nasarawa yana nan zai fafata da shi da Autan na Maiwa. To saboda haka kowa ya shigo cikin lokaci ya samu wuri, don in ka ɓata lokaci ka kai ƙarfe 6 yanzu Sokoto baka da kujera.
Sannan wannan damben mu an shi Alhaji Bashir Black kanin gwamna ne kuma shugaban matasa ne. Mun aza ne, ya aza wannan maraƙi ne da waɗannan kuɗi saboda murnar continuity na mai girma gwamna Dr.
Gaskiya ne.
Ahmad Aliyu FCNA.
Muna fata a shigo cikin lokaci insha Allah. A madadin duka abokan aikin mu muke cewa ka huta lafiya kai ma.
Na gode. Yanzu kuna iya da wannan.